Fitowarmu shine an tozarta mata, an cirewa mata hijabi. Mu kuma ba mu yadda a tozarta mata, a cirewa mata hijabi ba, saboda tozarta hijabi tozarta addinin Musulunci.
Wane kira gare ku ga hukumomin Najeriya?
Hukumomin Najeriya, ba mu yadda da zaluncin da suke ba, sun tozarta mata, sun cirewa mata hijabi. Don haka muna kira ga hukumomin Najeriya su da gaggauta sakin matan da suka tozarta, suka cire musu hijabi, saboda ba mu yadda ba, ba za mu lamunta ba. Taɓa hijabi taɓa addinin Allah ne.
'Yan uwa musulmai, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A gurguje, abin da yake faruwa yanzu haka a Kano ta yamutse. Abin da yake faruwa shine 'yan uwa musulmai almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki, mazansu da matansu, sun fito a fusace domin nuna ƙin amincewarsu da tozartawar da aka yi wa matansu a Abuja, kamar yadda hotuna suka gabata, wanda aka cire wa mata musulmai hijabi, almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki hafizahullah. Kamar yadda kuke ganin nan, matasan su ne, wasu ma suka cire, suka sako likafani, shaidar cewa a shirye suke su bar duniya akan wannan abin da aka musu. Kamar yadda kuke gani nan shine 'yan uwa musulmai almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki a yayin wannan zazzafar muzaharar wadda ake yi domin nuna kin amincewa da cirewa mata hijabi. Wannan da kuke gani katim ɗin sojan Najeriya ne a yayin da ake kwatanta yadda suka tsigewa mata hijabi, 'yan sandan Najeriya kenan. Babban dalilin da yasa ba a ɗora hotunan ba, saboda yaɗa hotunan ma da bidiyon tozarci ne. Za ku iya ganin maza da mata a fusace a yayin da suke nuna cewa lallai ba su yadda ba, ba su amince da wannan cin zarafin da aka yi wa addinin Musulunci ba. Kamar yadda kuke ta gani, insha Allah za mu kawo muku cikakken rahoton abin da ke faruwa. Yanzu dai a gurguje, wannan shine halin da jihar Kano take ciki a yanzu. Insha Allah a cikin wannan bidiyon namu za mu kawo muku tattaunawa da wasu daga cikin dalilan fitowar mutanen nan. Kamar yadda za ku ji suna ta faɗa shine ba mu yadda da cirewa 'yan uwansu hijabi ba. To insha Allah tashar YouTube Channel TV za ta bibiya domin ta tambayi waɗanda suka fito wannan muzaharar domin jin meye hakikanin abin da ya faru da su a birnin Abuja. Insha Allah dai, kamar inda kuke gani nan, kayan sauti ne, speaker, wanda ake faɗa wa duniya domin a san cewa abin da yake faruwa. Wannan babban tashin hankali ne wanda ya faru da al'ummar musulmi. Kamar yadda nake kira ga al'ummar musulmi, wannan abun ba wai abu ne wanda ya shafi Shi'a ko wani abu ba, wannan baki ɗaya da Musulunci ake. Don haka muna kiran duniya baki ɗaya akan ta sa ido akan abin da yake faruwa da al'ummar musulmai mata a garin Abuja. Insha Allahu muna ci gaba da nuno muku abubuwan da suke faruwa yanzu haka a nan garin Kano. Insha Allahu za mu zo mu tattauna da ɗaya bayan ɗaya daga cikin waɗanda suka fito wannan ita muzaharar domin sanin haƙiƙanin abin da ya faru. Insha Allahu ku ci gaba da kasancewa da tashar YouTube Channel TV a koda yaushe, insha Allah.
Kar ku yi nisa ne, kar ku ɗaga su.
Da Musulunci ne.
Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malama, a gurguje, kamar yadda muka ga an fito a fusace wanda bamu taba ganin irin hakan ba. To ya kamata a ce a gurguje malama su faɗa mana menene yake faruwa insha Allah hali yanzu.
Taron da aka yi na 40 wanda dama mun saba 'yan uwa musulmai muna wannan taro don jajanta wa al'ummar gidan manzon Allah da kashe ɗan Sayyida Zahra, Imam Hussein bin Ali. Lokacin da aka fito, 'yan sandan Najeriya na ɓangaren Abuja sun kama 'yan uwanmu mata da maza, sun azabtar da su, sun cirewa matayenmu, sun tilasta musu cire hijabi, suka wulaƙanta su, kuma suka yada a kafafen yada labarai da social media a matsayin su babu hijabi, wanda wannan ya saba wa dokar addinin Musulunci. A ƙasar da muke zaune, shugaban ƙasa musulmi, mataimakin shugaban ƙasa musulmi, an ce a yi Muslim Muslim ticket, amma a irin ƙasar da musulmai mu ne mafi rinjaye, a ce za a kama matan musulma, a cire mata hijabi, a tozarta ta, a yada hotunanta a social media. Don haka mu ba mu yarda da wannan ba. Mun fito ko za a ƙarar da mu gaba ɗaya, ba mu yarda a keta addinin Musulunci, don cire wannan hijabin kafirci ne kuma saba wa dokar addinin Musulunci.
Malama, wani mataki za ku ɗauka a yanzu haka?
Yanzu mun fito da wannan mataki na zanga-zanga ta lumana. Idan ba su dakatar da wannan abun ba, komai na iya faruwa, saboda mu musulmai ne kuma dole mu kare addini.
Kamar me zai iya faruwa?
Ai za su gani. Mu muna sa ran kar su kuskura su tunanin abin da zai faru, su saka mana yan uwa, su bar su kuma mu ci gaba da yin addinin mu yadda ya kamata.
Wani kira za ki wa gwamnatin Najeriya?
To da yake ba ma kiran take ji ba, ban san ko ta ci kira ba. Wannan aiki ne na ibada da muka saba yi, kuma addinin mu ne, kuma ibada muke yi. Saboda haka ba ma neman izini daga kowa da yake bayan Allah Ta'ala da ya bamu, Allah Ta'ala da ya saukar da aya a yi sallah, a yi azumi, shi ya saukar da aya a sa mata su sa hijabi. Saboda haka ba gudu ba ja da baya akan al'amarin da ya shafi hijabi.
Wani kira za ki ga al'ummar musulmai baki ɗaya?
Al'umma musulmai su san cewa wannan hijabin da aka cire wa matan musulmai abu ne da ake so a taɓa addinin mu gabaki ɗaya. Idan kuma suka yi shiru, ba su tashi tsaye sun yaƙi wannan abun ba, yana iya isa akan kowa da kowa. Kamar yadda 'yan sandan Najeriya ba sa iya nuna ƙarfinsu sai a masu ƙoƙarin yin addini da raunana a ƙasa, to su san cewa idan aka cire wa mata hijabi, al'umma musulmi suka yi shiru, to wannan abin zai kai ga gidan kowa da kowa.
Wani kira ake ga sauran 'yan matan ku haka?
Saboda haka sauran al'umma su san cewa wannan hijabin da aka cire wa su 'yan uwa mata a Abuja, idan ba mu fito mu nuna ba mu yarda ba, zai iya shafa kowa da kowa. Saboda haka su fito da dukkan abin da za su iya yi wajen yaƙi da wannan al'amarin da ya faru, saboda saɓawa addinin Musulunci ne, kuma saɓawa ta'ada ce da al'ada ta addininmu.
Insha Allah, muna godiya.
To, na gode.
Abuja! Wai cire hijabi kafirci ne!
Cire hijabi kafirci ne!
Cire hijabi taɓa addinin Musulunci ne!
Cire hijabi taɓa addinin Musulunci ne!
'Yan sandan ƙasar nan munafukai ne!
'Yan sandan ƙasar nan munafukai ne!
'Yan sandan ƙasar nan fasikai ne!
'Yan sandan ƙasar nan fasikai ne!
Ba mu yarda ba!
Ba mu yarda ba!
Ba za mu lamunta ba!
Kamar yadda kuke gani, ɗalibai ne almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki Hafizahullah suka fito domin jajanta abin da aka yi wa 'yan uwansu a garin Abuja, domin sun fito domin jajanta abin da aka yi wa Imam Hussein a Karbala.
Aka kama su, aka cire musu hijabi, aka keta haddin wasu daga cikinsu. Kai, Allah kaɗai ya san abin da aka yi wa 'yan uwa musulmai a garin Abuja. Wannan ne yasa suka fito garuruka suke nuna ba su yarda da zaluncin da sojojin Najeriya suka yi ba a garin Abuja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yar uwa, muna son mu ji sunanki da kuma sunan garin da
To, da farko dai suna na Bilkisu Aminu Ahmad, sannan garin muna nan garin Kano ne.
To, ko za ki iya faɗa wa masu kallon ki abin da ya faru ya sa kuka tako tattakin nan a cikin ruwa?
Kwarai kuwa, mun fito ne domin mu nema wa 'yan uwanmu mata da aka cire musu hijabi a garin Abuja. Sun fito domin tattakin ranar 40 na Imam Hussein alaihi salam a garin Abuja. An fito ranar Asabar, an fito kuma ranar Lahadi. To, sakamakon wannan fitowar da aka yi, 'yan sandan Najeriya suka kama su, suka bi su har gidajensu, suna kamo su har suka cire musu hijabai, suka ɗauki hotuna suna watsawa a social media, suna nuna matanmu babu hijabi. Alhali kuma hijabi shi Allah ta'ala ne ya umarni da mu sa shi, ba wani ne ya ce mu sa hijabi ba. Wannan shi ne makasudin fitowar mu a cikin wannan ruwa na sama da ake yi, kuma ba a iya Kano ake yin wannan abun ba, duka ƙasan ne baki ɗaya.
Me za ki iya cewa game da cire hijabin nan da aka yi, ma'ana ƙalubalen da za ki bada ga waɗanda suka yi?
To, game da cire hijabi dai, da farko shi cire hijabin da aka yi ma 'yan uwanmu sisters, wannan to taka dokan Allah ne, domin haddi ne na Ubangiji. Allah shi ya umarni da saka hijabi kamar yadda na faɗa a baya. Sannan kuma ƙalubale da yake a gaban al'ummar musulmi, lallai ba wai Shi'a ba, a'a, al'ummar musulmi ƙalubale ne a kansu na cewa lallai ya kamata a ce su fito su nuna cewa wannan abin da aka yi fa ba daidai bane ba.
To, yanzu me zaki ce ga waɗanda su kuma suke sa hijabi, wani ƙarfafa zaki musu?
So ina ƙarfafan 'yan uwanmu wayanda suke saka hijabi akan lallai su dage da saka hijabi domin cika umarnin Allah ta'ala.
To, masha Allah, muna godiya.
To, insha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sister, ko zaki gaya mana sunanki?
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Maryam Yushau Abubakar.
To, ko zaki gaya mana me makasudin fitowar ku a cikin ruwan nan?
Makasudin fitowar mu a cikin ruwan nan, mun fito ne mu nuna wa rundunar 'yan sandan Najeriya ba mu yarda da abin da suke yi wa 'yan uwanmu ba, sun tuɓe musu hijabi. Hijabi umarnin Allah ne, don haka dole a bar mu sa hijabi, ba za mu lamunta ba akan hijabi, ko mi nasara ko mi shahada, ba zai taɓa yiwuwa ba.
To, me zaki ce ga waɗanda su kuma sun sani amma ba su fito wannan muzaharan ba?
Abin da zan ce musu, su ji tsoron Allah, domin Allah ne ya ce a sa hijabi, ba wani ba. Su ji tsoron Allah su fito su faɗa.
Wani ƙarfafa zaki ga waɗanda suke sa hijabi?
Ƙarfafar da zan yi ga wanda suke sa hijabi ita ce su ci gaba da bin umarnin sarki wanda shine kaɗai sarki akan kowa.
To, masha Allah, muna godiya.
Na gode.
Musulma ko ba musulma ba, ita yana da mutunci, dole ta sanya hijabi. To yanzu 'yan sandan Najeriya suna rigima da hijabi ne. Da ya fito da mu mu shelanta wa al'umma cewa ba fa za mu lamunta da irin wannan ba. Idan kun kashe mu mun haƙura, idan kun jikkata mu mun haƙura. Don ba za mu lamunta ba, sannan wallahi sun matallahi idan aka ƙara, to mu ba fa muzahara kawai za mu fito ba. Wannan tana nuna ne ga cewa al'umma su sani cewa an yi mana fa wani abu wanda ba za mu iya haƙura ba.
Abuja.
Wai cire hijabi kafirci ne!
Cire hijabi kafirci ne!
Cire hijabi taɓa addinin musulunci ne!
Cire hijabi taɓa addinin musulunci ne!
'Yan sandan ƙasar nan munafukai ne!
'Yan sandan ƙasar nan munafukai ne!
'Yan sandan ƙasar nan fasikai ne!
'Yan sandan ƙasar nan fasikai ne!
Ba mu yarda ba!
Ba mu yarda ba!
Ba za mu lamunta ba!
Kamar dai da kuke gani, 'yan uwa ne musulmai almajiran Sheikh Ibrahim Zakzaki suka fito domin nuna rashin goyon baya ga irin cin mutuncin da aka yi wa 'yan uwa mata a Abuja, wanda lokacin sun fito tattakin yau 40 na Imam Husaini, aka kama 'yan uwa mata, maza da mata, aka je suka kai su barak ɗinsu, suka ciccire musu hijabi domin cin mutunci da rashin sanin dokar Allah da rashin sanin menene hijabu. To kuma amma su sani cewa hijabi dokar Allah ne, umarnin Allah ne, hijabi mutunci ne.
Menene ya faru? Kada mu sanya hijabi.
'Yan sanda, wallahi duk mata ne.
Kada mu sanya hijabi.
Ina kisa akan ƙananan yara.
Kada mu sanya hijabi.
Sade ban.
Wallahi
Sade ban.
Wallahi sai sun juya. Kada mu Dole mu sanya hijabi. Dole mu sanya hijabi.
Ƙarfi man.
Dole mu sanya
hijabi.
Ba na ji, ba na jin sauti.
Dole mu sanya hijabi.
Ya Allah, Allah ba mu sabati.
Dole mu sanya hijabi.
Mu zuwa, mu zuwa, ba komai.
Dole mu sanya.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Amu alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na'am, malama, mun ga kun fito da kamar zafi zafin ku, me ke faruwa ne?
Eh to, abin da yake faruwa shine haramtacciyar gwamnatin Najeriya ta ci zarafin 'yan uwanmu mata. Sun fito juyayi da tunawa da abin da ya faru da Imam Husaini a Saharar Karbala. Wannan abin kuma a duk duniya ana yi, ba wai 'yan Najeriya ne kaɗai suke yi ba. Idan mutum ya san ya yau take, kuma ya san ya duniya take, kuma yana amfani da social media, zai ga irin yadda mutane suke tururuwa a irin waɗannan ranaku. Kuma a wasu wuraren ma masu irin waɗannan tunawa da abin da ya faru da shi Abu Abdullahi Hussein, ana musu kyaututtuka ne, ana girmama su. Amma mu a Najeriya, sa akasin sauran ƙasashe, sai aka harbe mu, aka ci mutuncin abin da ya fi komai musulunci, aka ci mutuncin abin da ya fi komai mutunci a insaniya, mutuntaka kenan ko, shine aka ci zarafin mata, aka cire musu hijabi, aka wulaƙanta su, aka tozarta su, wanda ko a zamanin jahiliya ba irin wannan abin. Mata da yara ba sa shiga cikin wani riski na yaƙi ko abin da ya kama da wannan. Amma sai gashi gwamnatin Najeriya ta zo ta ci mutuncin mata, ta cire musu hijabi, wanda kuma shi hijabin nan ba 'yan Shi'a ne suka ƙaga su sa hijabi ba. Allah Subhanahu wata'ala da kansa shi ya yi umarni ya ce a sa hijabi. Hijabi ba na 'yan Shi'a ba ne kaɗai, hijabi na al'ummar musulmi ne. Duk wanda ya yi imani da la ilaha illallah Muhammadin Rasulullah, to ya shiga cikin umarnin da ayar hijabi ta zo da shi. Saboda haka ba mu muka ce za mu sa hijabi ba, Allah ne ya ce mu sa hijabi. Saboda haka wannan abin da gwamnatin Najeriya ta yi, to ta yi faɗa da musulunci ne. Kuma malaman ƙasar nan ya kamata su fito su nuna, su goyi baya da cewa wannan abin da aka keta alfarman musulunci aka yi. Amma idan sun ƙi sharar masallaci ko za su yi ta kasuwa. In ba su fito sun kare haƙƙin musulunci ba, za su fito su nemi abinci.
Yanzu wani kira kuke da shi ga gwamnati?
Gwamnati shine ta sani cewa da take mulki, komai Allah Subhanahu wataala ya sanya masa iyaka. Mulki da take yi akwai iyakarta, akwai kuma inda ba ta da hurumin ta shiga.
A ƙarshe, wani sako kike turawa ga 'yan uwanki mata?
Shine yan uwana mata shine su dage su ilimi saboda su san su suwaye su. Saboda idan mutum ya san waye shi, to shine zaka ga ba wani abu da zai ruɗe shi ko kuma wani abu da zai sa ya bar abin da yake yi. Mu dai fatan mu da su mata 'yan uwanmu sisters shine a wannan abu shine mu ƙara jajircewa. Hijabi suturar musulunci ce, kuma ba za mu taɓa rabuwa da hijabi ba insha Allah har mu koma ga Allah Subhanahu wa ta'ala.
Malama, muna godiya.
To insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na malama, za ku iya gaya mana me dalilin fitowar ku?
Dalilin fitowar mu shine an tozarta mata, an cirewa mata hijabi. Mu kuma ba mu yadda a tozarta mata, a cirewa mata hijabi ba, saboda tozarta hijabi tozarta addinin musulunci.
Wani kira gare ku ga hukumomin Najeriya?
Hukumomin Najeriya, ba mu yadda da zaluncin da suke ba, sun tozarta mata, sun cirewa mata hijabi. Don haka muna kira ga hukumomin Najeriya su da gaggauta sakin matan da suka tozarta, suka cire musu hijabi, saboda ba mu yadda ba, ba za mu lamunta ba. Taɓa hijabi taɓa addinin Allah ne. Ba za mu taɓa yadda da tozarta hijabi tozarta addinin Allah ne, ba za mu taɓa yadda da shi ba. Wannan shine dalilin fitowar mu.
Hijabi zalunci ne.
Mazan ma ya rasa za a
Ba mu yadda ba.
We support Quran. We support Quran. We support Quran. We support Quran. We are all Muslim. We are all Muslim. We are all Muslim. We are all Muslim. That's the Constitution. That's the Constitution. That's the Constitution. That's the Constitution. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Cin mutuncin hijabi kafirci ne. Cin mutuncin hijabi kafirci ne. Umarni